Aiko da tambaya da Allah a tattauna musu akan wannan magana, duk da ko da a taƙaice muka yi ta. Amma ina son kai bayani cikakke ga duk abin da zan tambaye ka. Sun ce ana faɗin damben gaba. Damben gaba. Shin me aka nufi da damben gaba wai?
To, gaban
Tunda kai dai tsohon ɗan dambe hake.
To, alhamdulillah.
Ka san abin da aka ce musu damben gaba.
To, alhamdulillah, gaban nan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai gaban za ku yi da mutum. Idan kuka shigo fili, ka gan shi ya shigo, kai ma ka shigo. To wani in dai har gabar ta dambe ce ba ta wani abu na daban ba. In dai ta dambe ce ba ta wani abu daban ba. To babu yadda za a yi a yi ta gidan dambe da ku yi dambe ba.
Ka kalle shi ka gane ba kai dambe da shi ba.
Shi kuma ya riga ya sani. Don haka wanda kake damben gaba da shi bai sani ba. Kai dai ka dai dambe da shi kawai. Amma wanda ya sani ka san ka na sani ka sani. To ba yadda za a yi a yi ta ba a yi wannan damben ba.
Na'am.
Ko da ko za a yi shi babu kisa. Hankalin kowa zai kwanta. Amma dai in ba damben da aka yi ba. To ita gaban nan ta damben nan kowa son yakan ya ga ya wuce wani. Me ya wucewa ku yi dambe da mutum ka buge shi.
Na'am.
Gobe ka zo ku yi ka wuce ka buge shi. Jibi ka zo ku yi ka buge shi.
Na'am.
Kaga ka wuce shi.
Na'am.
To sannan kai da ke buge wancan sai ga hankalin ka ya kwanta. Amma sannan shi kuma san wancan wanda kake buge wannan, to fa ka sani ba yana nan fa shirye. Yana nan shirye. Ba fasawa zai yi ba.
To, Sa'idu, ka taɓa yin damben gaba da wani?
Eh, gaskiya na taɓa.
Da wa kun kai damben gaba lokacin da kana dambe?
Lokacin da muka yi dambe, Hussein na Daura, Hussein ɗan Kwalle.
Hussaini ɗan Kwalle. Yanzu maganar da nake ma Shehu Fala kenan cewa wani mutumin Katsina ya faɗa min damben ku, mutumin Kankiya ma ne, ya ce damben ku da kai da Hussaini ɗan Kwalle damben gaba ne.
Ya, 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 ya kusan damben. Lalle ya san wannan damben.
Abubakar Shehu kenan.
Abubakar Shehu gaskiya ya san wannan damben.
Me ya haɗa ku damben gaba da Hussaini?
To, ni dai farkon haɗuwar mu da shi Kankara. Na buge shi, ya buge ni.
Na'am.
To babban abun ɓacin rai da ya dame ni, ni da na buge shi a cikin hilin damben Kankara, ashe shi ya cuce ni ya buge ni da zarce. Sai na ga ban iya tsayawa cikin gidan damben dan ina tsaye cikin tsaye gidan damben nan ina iya faɗuwa. Kaga kenan ni babu ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
Makewayin makaɗi Umaru Bagobiri yana kewaya da ina ansa kuɗi, wallahi ni ji gaba ɗaya ma ni gidan damben ya ishe ni. In hito waje ma kawai ya yi sauƙi gare ni. Na zo waje, na zo har masauki na. Yaro na ya shirya kuɗin da na samo gidan wasa. Laminu da dahi ya kai dahi. Azaba ta kai azaba, kaya na da na cire na dambe. Ban kwanciya ta gagare ni, zama ya gagara. Cikin ɗaki ban iya tsayawa, in na hito waje ban iya tsayawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ji duk inda rayuwa ta take ta ɓaci.
Na'am.
Ban jin daɗi. To sai Allah ya haɗa ni da wani ɗan Fulani. Sai ya shigo gidanmu. Ya zo ya ce, "Na zo ganin ɗan Wasagu." Na ce wallahi ɗan Wasagu yana nan cikin ɗaki. Lahiya ya ce. Ce lahiya lau. Ce ba yanzu yayi dambe ba? Ya ce eh wallahi. An ce wallahi ya zo dai ga yana dai abubuwa dai da ka san 'yan wasa abubuwan su da dama su dai a wani yana ana samun matsala ciki. Shi ne ya zo ya same ni. Ce ɗan Wasagu ce kana lahiya ya aka yi? Na ce wallahi kaji kaji kaji. Ya ce to bari in je in dawo. Ya tafi daji ya ɗebo min magani cikin dare. Ya zo ya ce a saɓa mishi, a tace, a sa ruwa a dama. In aka dama a sa rariya a tace a bani cika cikina. Sai Allah ya kawo maka sauƙin al'amari, babu ba wani abu da zai zo maka. Shi kenan ko kaman wasa.
Gaskiya ne.
Ya ko kawo shi aka saɓa min, aka dama mishi, aka tace da ruwa da rariya. Na cika cikina dam. Sai can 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 na ji cikina alamun cikina yana so ya kumbura. Saboda haka haƙarƙari ya min ni ko na sai sama shi sai ƙasa. To na je na ji kullu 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 haka dai ba dai gudanawa ba dai amma na ji hanjina dai suna kuka ƙugi haka. Sai da safiya ta waye na je na yi bahaya, bayan safiya ta waye gari ya waye. Na je na yi bahaya. Sai na dawo masauki na zo ɗaki na sa a samu ruwa in yi wanka, na samu ruwa na yi wanka. Sai ya dawo misalin da rana hantsi haka sai ya zo shi wannan ɗan Fulanin. Kuma su bayan ce gaskiya na ji sauƙi ce to ba damuwa. Ya ce wallahi guba ce ya buge ka da ita. Daurawan nan ba su da ba su son cuta to. Ba matsala. Ba dai haka ne ba to ba damuwa. Ni in ban san guba ba ni ma na san wani abu ai. Ka ji sanadiyya. Ni kuma da mun ka zo aka zo aka damben nan na Kankara ya wace sai aka sa damben Huntuwa.
Ni muna Zaria, ni na Zaria. Aka zo duk wanda ya zo ɗan kwale bugewa yake, duk wanda ya zo ɗan kwale lokacin Shata ya sa da wannan damben. Duk wanda ya zo ɗan kwale bugewa yake. A arewa nasu lokacin ma gurmaɗa ba su ma fara zuwa ba. Suna damben camai masu can arewa.
Su da su sale mutumin nan.
Yawa, to sai dai yan dambe abokaina na gida Sa'idu. Zan ɗan kwale yana Funtuwa yana tashi to ku je mana ku je ku yi da shi mana. To aka muka saka da shi to ba tashi ta iya ba. Ni kuma Allah ya sa ina da wani malami na Kusfa Zaria. Da kusfan nan Zaria gaskiya unguwar malamai ce. Ni kuma Allah haɗa jina da wani kanan wani wanshi malami ne. Ni kuma kanan shi na zuwa gidan dambe sai Allah haɗa jinin mu shi. Sai Allah Ubangiji sai haɗa miji shi yana ra'ayina shi ne ce kai zan zo kuma zan kai ka wurin wani yayana. Ya taimaka maka kuma da shi ba. Ya kawo ni wurinsa kamin in tashi tahowa kenan Funtuwa kenan. To shi malam ko muna da zuwa wani gari Funtuwa, akwai wani abokin dambe na, na buge shi ya buge ni. Amma ni gaskiya ina da wata damuwa tsakanin da shi, zan kai in yi dambe da shi in yi mai kisan da shi kuma ba zai manta da ni. Don ya yi min abin da ba zan iya manta da shi ba. Muka taho a kwana tashi, a kwana tashi aka yi sati. Ya ce min to Sa'idu sai ka shirya ka je Funtuwa. Da na je Funtuwa ni kuma ina shiga gidan damben ne sai na tuna abin da ya min. Na tuna abin da ya min. Muka zo ko dai wani sai dai aka haɗa mu. Ibrahim na wuri da wani makaɗin shi, shi ma ya haɗa mu kiɗi kan muka zo muka wani. To abin ka da 'yan kallo. Aka zo aka ta kururumawa za mu yi wasa, za mu yi wasa, a ce ai da ba damben ma akwai kisa. Aka ce aka kashe wanda muka zo sai kowa ɗaga ma kowa. Kaga wancan ban ba kenan. Kisa ɗaya da ɗaya ne, kowa da ɗaya. Sai ɗauka ya ɗauka, ɗaga mai ɗauka, ya ɗaga min ɗauka. Aka dawo gaban Shata. Wallahi Alaminu ni kuma na riga na kusa na gwam. A muƙamuƙi ni mai naushi guda sai da bambuge shi kai. Hura sai an dama an tace mai ita. In yana da rai ma an har Allah ya sa ga wannan abu, abin da ke wani yana jina.
Yana nan da rai ne Usaini Dan Kwalle.
To in dai har ya gani ko kuma wasu 'yan damben da muka tare da su Funtuwa, tabbas sun gani za su ce gaskiya ne. Amma muke shi kai.
Kai.
Ayya, na manta. Ayi haƙuri. Mantuwar ne ita ce. Ran da na zo muka yi dambe da shi. Mun yi dambe ran nan. Sai dambe ya zo da kisa da gardama.
Wa an ka buge?
Ni shi na buge, sai aka ce ya zamewa ne ya yi, mina na, mina na, ƙahon 'yan kallo ne suka tada shi ya faɗi, ba kisa ba ne, aka haɗa zagaya da ni. Sai ni dawo ni Zaria na kwana gaya malam ya ce to gobe ka kada masa ido ka bari gobe an ka buge shi ai kowa sai ya gani.
Na'am.
Zo na kwana Zaria sai ya tawo na sake dawowa. Tabbas yawa yanzu ne tuna yadda aka yi. Da na buge shi aka yi gardama ba zagaya da ni ba, washe gari na koma na buge shi da haɓa shi ta kare.
Haɓa ta kare.
Eh, sai da aka sare shi.
Daga nan dambe koma damben gaba tsakaninka da kai da shi.
Ƙwarai kuwa.
Missa in ka shigo, kaka dibin inda arewata suke gaba ɗaya ka zage su.
A ni ba zagin su nake yi ba.
Min to an ce babu abin da ka ɓata ma Usaini Dan Kwalle rai irin wannan abin da haka yi.
A ba ɓata su nake ba.
To mina na haka yi musu?
Waje sai dai rashin kula. Addu'a ce kowa da irin wanda malamin shi ke gaya mai. Da ni kuma ba zagin su nake yi ba. Ba su ba ko ina ma na je gidan dambe sai na yi wannan.
Na'am.
Ba su ba nan Funtuwa ba, duk inda na je gidan dambe sai na yi wannan.
Ok, addu'a ce hake ka tofa musu duka?
Eh, addu'a ce ba tofa nake ba. Idan ni taso wurin gari ɗin nan, taso mai 'yan kallo. Na yi kusan gab da su. To a zuciyata zan karanta ta, na karanta ta sai in yi tsaye, in na zo ƙarshen sai in yi tsaye. Duk abin da aka bana, in filtar sigari ce, in dutse na gani, in kare na gani, in ma menene wanda zan iya ɗaukar shi in jefa shi baya. Zan ɗauko shi, sai in duka ɗauka sai in karanta. Ni wannan addu'a ce.
Addu'a ce kake. Shi Husaini bancin kun yi, akwai ba wanda kai irin wannan da shi bancin Husaini? Wanda dambe ya koma muku na gaba, duk inda an ka haɗu wurin wani. To amma kuma an ce wai an taso da gidan dambe tare kuke.
Ai to, ai ka san a wannan lokaci, taren mu ba wata tare ta ba.
Na ciki ta ciki na ciki, kowa gyaran faɗa ne ya kai.
Yauwa, ba tare ce ba tare ba, saboda ina iya an hito wurin yawo, kana buƙata wani abu baka da shi, kana iya tambaya na, ina baka buƙata wani abu ne na kuma shi ma din sai cancanta ta shiga, in ba cancanta ta shiga ba, irin wannan ba a samu shi.
Bari mu rufe da wata magana da mutumin Katsina ya yi min. Ya ce dambe da kai da Garba Taka Lafiya.
Da kun taɓa shigowa kan matsa mai da kamu, ya karɓi laspika ya ce bai da sa'a kanka. Saboda haka ka yi hankuri tunda akwai abokan dambe ga sunan cikin hili, ka je ka kama. Shi ka bari ya dambe da Audu Kila. Shin me ya faru? Da gaske Garba ya taɓa cewa ka yi ƙarfi ne?
To, lamarin nan, Al'aminu.
Ko ba Katsina ba ne?
Ba Katsina ba ne, ka gane?
Eh.
Wannan tarihin wasa na ma ni da Garba shi daga baya so ya ci amana ta Allah ya kaddara dai ko mene ne yana da nasara. Saboda mun taɓa haɗuwa Mararraban Jos. Haɗuwar mu da shi kenan ta Mararraban Jos ta farko. Bayan mun dawo Jos, ya buge Ɗanladi Kwandari, ya buge Audu Kila Jos. Ta wannan Mararraban Jos kuma ya buge, ya sake buge Ɗanladi Kwandari, ya sake buge Audu Kila. Sai wane ne kuma? Sai aka sami kuɗi. Sai na zo na ɗauki kuɗin. Sai ya ce min mai mashi kuɗin shi, babu ba dambe tsakanin mu. Ni ko na mai da kuɗi. Na haƙura. Muka taso Mararraban Jos muka koma Kano. Kano yana bubbuge abokan na Kudawa, abu ya zama fara zama ƙorafi. Ya ga Gurmaɗa yana buge abokanai na, ni ban kama shi dambe.
Kai ba ka kama shi dambe.
Ana bai zo ƙorafin shi, to babu da babu ba. Sai na ce to bari zan wanke kaina. Aka zo aka haɗa mu kiɗa, sai na kama shi dambe, sai ya ce na ga maka ba dambe tsakanin mu. Tunda haƙuri ya same Mararraban Jos ya ɗauka ya ce min ajiye mishi kuɗin shi ba dambe tsakanin mu. Sai ba dambe tsakanin mu, ya ce to shi kenan.
Lokacin duk ba ku fara dambe ba?
Ba mu fara ba, ba mu fara dambe ba, mu taɓa yi ba lokacin. To muka zo sai muka yo Lagos. Da muka zo Lagos, sai muka haɗu Lagos. Sai Allah ya bani nasara ne, Allah ya sa na je Lagos ɗin na farko aka yi min kisa biyu. Ɗanladi Gumi da Ruwan Gurmaɗa, kowane ya yi min kisa ɗaya.
Kowa ya buge ɗan Garba Taka Lahiya?
A ni dai.
Ya yi ma?
Eh, ni da Rubadiya. Ɗanladi Gumi ya buge ni yau, washe gari Ruwan Gurmaɗa ya buge ni, ka kisa biyu kenan.
Ka shiga babu sa'a.
Sai yan na sai ba zai nasara ba. Sai ƴan kallon mu na Kudawa suka nuna damuwarsu, sai Sarkin Fawa Agumalu. Baba Audu kenan. Ya ce aka yasa aka kira ni, ya kira ni. Akwai wani ana ce manajan ƙwai ɗan Lami, to ƙanin shi ne. To kai ɗan wasu ka zo mu ba kuɗin mota ka koma gida ka je ka sake shiri. Ana son damben ka amma ga Lagos dambe ya ƙi ka. Gaskiya. Gashi muna jin sunan ka arewa sosai, duk inda aka buga ɗan dambe na arewa za a ce ka buge shi, amma gashi gashi ka zo nan dambe ya ƙi ka. Bawan Allah nan suka ban kuɗin mota. Sai ban ma yo gida ba. Ina da wani malami Kano. Sai na je da Kano direct. Je gurin shi. Ce mishi gashi, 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 gashi. Kuma za a yi na koma. Ni ba sana, ni ban buge ba, ba a buge ni ba. Ni ban buge ba, a buge ni ba. Ni ban buge ba sai a dambe Lagos ya taso. Ya tashi dambe Lagos. Muka dawo arewa. An yi azumi, an yi sallah, sai muka koma Lagos. Je gida na shirya ne kuma yin koma Lagos. Sai Allah ya taimake ni, ina zuwa sai na buge Garba da motarka. Washe gari kacam ba zato ba tsammani babu tantama. An ɗauko kiɗi na kai nan. Na tsakiyar hili kawai sai Garba Takala ya ce ɗan wasu ban ɗaure.
A'a.
Yana kuma lahira yana duniya, ba zan yi mai ƙarya ba. Abin duniya ya ban mamaki. Na kama mutumin gidan bai ya an sami kuɗi na ɗauka ya ce an yi babu dambe yanzu ga shi na zo Lagos. Wani ƙashi ya gani garin yake son dambe da shi, ni kuma shi Allah zai damben nan. Dambe ya kwana. Ba mu taɓa damben ba sai wannan ranar. Lagos ba mu taɓa dambe sai gidan dambe Alhaji Mato kenan. Yoruba ne. Ba mu taɓa wannan wasa ba sai wannan ranar. Muka zo wallahi muka taka wasa da shi. Sai muka yi turmi guda mai kyau. Kalmi sai Allah ba sa sai na buge shi.
Sai Garba ya faɗi Lagos.
Sati ya dawo. Ina jin mun yi dambe na Asabar ne ba, sati ya dawo Asabar Lahadi. Muka sake dambe, gidan dambe ya cika kuma sai kuma sai na buge shi.
Ka sake buge shi biyu kenan.
Kisa biyu kenan. A wannan ƙarni ko su Kallamun Wada su wa kai duk wanda abba kuɗi na sa a wannan lokaci. Indai mai naɗa hannun shi ne. Garba Takala ba, indai sai dambe Garba Takala ba, Garba ya buge shi. Allah ya bani wannan nasara. Ya sake samun hita cikin Kudawa sosai a Lagos.
Na'am.
To, muka zo Ibadan. Dambe ya haɗa mu, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya yahe masa, Allah ya yahe masa, Allah ya yahe mana kuma.
Amin.
Sai mu dambe ya haɗa mu, muka zo sai muka saka dambe. To shi bai so ba, kisan da na ɗaga mai.
Bai ji daɗin ka ɗaga mai kisa biyu ba.
Eh, bai ji daɗin kisa ɗaga mai kisa nan biyu, kisa nan biyu ba. Sai ko sai ya yi bara-bara ma. Bai da in ma bai ji daɗi ba, bai ɗauka ba dai ko kan ya wani magana. Bai dace wani magana ba. To bara-bara ba da ya yi tunda bai ɗauka ba, sai kuma sai je karɓi lasifika ɗan Mati. Ɗan Mati na da rai. Karɓi lasifika ya ce min ya faɗi cikin ƴan kallo. Da ɓaɓatu ne ce kai ɗan Wasagu. Kai maka ce ɗan dambe ne kamar ka. Ya dibi wanda aka ya dibi ya dibi ya dibi wanda aka ya ce kamata idan na isa yi mai kashi biyu ga dambe. Kamata makarancin banza, makarancin dambe, makarancin banza. Ya gama fama da ƴan kallon kurma suka ta ihu ihu na Ibadan. Sai na bari hankalin kowa ya kwanta, sai na je kawai wani abu na rayuwa. Daga musulunci abin rayuwa na baka mu. To mu kamar ce to jama'a ku saurara ku ji, amma ku masu saurara ku saurara ina wani masu saurara na san ba saurara abin da ke faɗa muku ba. Amma ku ku tsaya ku saurara, ku saurara ku ji da kyau abin zan gaya muku. Sai na ce mashi yau je ka je gida ka kwanta bisa gadon matarka. Ka farka ka tuna ka dawo dambe, ka dawo yawon dambe, ka san abin da ake ce wa ɗan Wasagu. Amma tunda ka ce ƙarya ne, ni ban taɓa buge ka ba. To na bar dambe na ni na yahe dambe Lagos, sai ran da mun kuma Lagos na daga ta kace ƙarya ne. Amma dai ko da maka daga maka shi, amma mai Ibadan na ta dambe.
Shikenan.
Da makarfo. Yadda ya yi babatu haka da faɗi kowa ya jiya. Ya ce tun da ka ce ƙarya ne kai ka zo mai Ibadan na ta dambe. Ko da mun kuma muka yi dambe sai da Allah ba sa na buge shi.
Ka buge garban nan cikin Ibadan.
Eh, na cikin.
Ta. Wannan gardama nan ta ƙare.
Nan kuma kaga wannan ta ƙare.
Wannan
Sai nan Sokoto. Ana wasa Pepsi Cola, na dawo daga Birnin Kebbi. A kai a wannan ni a wannan lokaci in dai dambe ne so buge mutum. To Allah ya sa da ko dan wane sai buge shi. Allah ya kai daga wannan matsayi a lokacin. To na taho kenan nan Sokoto aka ce dan Pepsi Cola kenan mun shiga. An duk sun shiga dambe. Yanzu zan tuɓe sai na faɗa gidan dambe. Da kewa Musa ɗan Gudu sai ɗauki kiɗi na, shi ma ɗan Gudu sai ɗauki kiɗi shi, sai muka haɗu tsakiya. Wuri yan kallon su wasu yan dambe su rabu suka ce ba a yi dambe nan, ba a yi dambe nan. Sai ya ce kai musu sai musu a ce kai da Allah ku ba mu wuri, ku ba mu wuri dambe nan. Aka ba mu wuri muka yi dambe, muka taka dambe. To ni kuma na san bai son kisan. Sai ɗaga mai kisa uku. Bari in gani mutumin da kowa ya yi mai Ibadan.
Yana ɗauka ko bai Eh.
ɗauka? Yana ɗauka ko ya ban sani ba. Ɗaga mai kuma kisa uku. Shi kenan kuma sai wajen maza su kan ɗan mutum ya karɓa su ya karɓa karɓo. Kai ɗan musu kuma ƙarshen ɗan dambe ne kai. Kamar ka ina, kamar ka ina ka yi sanin kashi ko ga dambe. Sai na sake da gidan ya ga wurin Musa ɗan Gudu karɓar lasifika ne bayani ne na sanin ma jama'a sallama na ce to ni faɗa mai kamar da faɗa mai ban ce in dai dambe aikin ka ne. To ka san abin da ɗan wasu ka sani sai dai rashin kunya. Amma tun da ka ce ƙarya ne da Ibadan da Lagos duk mu ban musu mai musu kusa nata.
Shikenan.
Mu ko muka yi dambe su kuma na buge shi. Amma ta Ibadan ya mai kashi ɗaya.
Ya rama na Ibadan shi.
Eh, ya rama na Ibadan.
To, Sa'idu ɗan Wasagu, mun gode da ka ba mu lokaci ka ansa waɗanga tambayoyi da 'yan kallo sun ka turo. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri. Huta lafiya.